سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 9. Koke da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake kokawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala na irin turjiya da ya samu daga wajen mutanensa lokacin da yake kiransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Yace ni duk lokacin da na tsaya nake kiransu zuwa ga Allah, litaghfira lahum, don ka gafarta musu Allah, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sukan sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu su toshe, wastakshaw thiyabahum, su ɗauki tufafinsu su rufe fiskokinsu da shi, wa asarru, ya ce Allah sun doge akan kafirci da shirka da Allah, wastakbaru istikbara, sannan sun yi girman kai iya girman kai. Thumma inni da'awtuhum jihara, ya ce sannan na kiraye su a bayyane ban ɓoye ba. Thumma inni a'lantu lahum, na shelanta da'awar yadda za ta isa ga kowa, wa asarartu lahum israra, sannan kuma na sirranta da'awar na yi ta a keɓe. Mun yi dogon bayani game da asalibu da'awa, hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa wa manzanni da annabawa da kuma wadda za su yi kira zuwa ga Allah bisa salo-salo na da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya yi umarni a cikin Alkur'ani a yi da'awa, udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Akwai hanya kaza, akwai hanya kaza, akwai hanya kaza, duka idan wannan hanyar ita ce tafi dacewa a bisa abi gwargwadon yadda ya zo a cikin Alkur'ani da sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi bayani yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake saka dukiya wajen da'awa, wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin tabbatar da zukatan musulmai akan tafiyar musulunci, ko kuma tabbatar da zukatan sabbin musulunta a cikin musulunci, ko ma kiran waɗanda ba su musuluntan ba su zo su musulunta. Duka wannan tsari ne da idan musulmai suka bi shi za su samu dace wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tabbatar da mu akan imani da kuma ayyukan alkhairi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 10. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لا ترجون لله وقارا.
Faƙultu staghfiru rabbakum. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, na ce ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gafara, lalle Ubangiji mai yawan gafara ne. Kamar Allah ya tambayi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan koka mishi da ya yi irin turjiya da ya samu daga mutanensa wajen ƙin karɓar da'awar, kamar Allah ya ce mishi, to me yasa? Ya ce, faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gafara. Ba baƙaƙen maganganu nake gaya musu ba, ba zagin su nake yi ba, ba ce su tara mun dukiyarsu su bani nake yi ba, ce musu nake ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, Ubangiji mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midirara, sannan in kun nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta muku. To in ya gafarta muku, abinda zai biyo baya, yursilis sama'a alaikum midirara, Allah zai saukar muku da ruwa daga sama mai yawan zuba kuma mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin, sannan Allah zai yalwace ku da dukiya mai albarka. Wa banin, zai yalwace ku da 'ya'ya masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin, zai ba ku gonaki masu albarka. Wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku ƙoramai da kogi-kogi masu albarka. Jama'a muna fahimta? Annabi Nuhu ya ce abinda nake gaya musu kenan, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gafaran, Allah mai yawan gafara ne. Da kansa Allah yake cewa wa inni lagafarun liman taba.
غفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni lagafarun liman taba, Allah ya ce ni mai yawan gafara ne ga wadda ya tuba wa amana. Wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan, wadda ya yi imani ya aikata aikin ƙwarai, sun mahtada, sannan ya bi hanyar shirya. Allah ce ina da yawan gafara ma duk wadda ya tuba. Yana daga cikin hanya da dukkan manzannin Allah, kamar yadda muka ambata a baya, idan suka zo kiran al'ummominsu zuwa ga Allah, mun ambata abu na farko da suke fara kiran al'ummomin shine kaɗaita Allah da bauta. Sannan su ce musu su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah. Sannan su kiraye su zuwa ga biyayya wasu manzanninsu waɗanda Allah ya aiko zuwa gare su. To na daga cikin abin da Allah ya umarci manzannin su kirayi al'ummominsu zuwa gare shi shine riƙe tuba da istighfari. Riƙe tuba da istighfari. Saboda haka annabi yana zuwa ga mutanensa yana gabatar musu da aiken Allah. To abu na farko da zai ɗora su a kai sai ya ce musu kuma ku riƙe tuba da istighfari. In kun riƙe tuba da istighfari, duk wata ƙofan alkhairi za ta buɗe. Shi istighfari buɗe duk wata matsatsiyar ƙofa yake. Duk wani abu da ya cunkushe, duk wani abu da ya matse, ya gagara buɗuwa, istighfari yana buɗe shi. Jama'a muna fahimta? Duk abin da ya gagara buɗuwa, ya cunkushe, ya matse, istighfari tana buɗe shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba wata matsala da ta taɓa taso ni a gaba na sa ta a gaba da istighfari, ya ce kuma ban ga bayanta ba. Duk al'ummar da suka riƙe istighfari, duk mutumin da ya riƙe istighfari baya taɓewa. Neman gafarar Allah, neman afuwa da rangwame a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya riƙe istighfari, inda za mu yi ta tilawa na da'awa da annabawa manzannin Allah suka yi, duk annabin da ya zo in ya gabatar da abin da ya gabatar sai ya ce wa mutanensa ku riƙe istighfari. Yanzu ai kun ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, faqultu astaghfiru rabbakum, ya ce na ce wa mutane na ku riƙe istighfari, ku yi ta istighfari, ku yi ta neman gafaran Allah, kuna tuba zuwa ga Allah. Innahu kana gafaran, in kun nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta muku, don yana da yawan gafara. In kuma ya gafarta muku, to shi kenan kun kasa kuma kun sayar.
Yursilis sama'a alaikum midrara, za ku samu ruwa mai yawan zuba mai albarka. Fari kun rabu da fari, kun rabu da fari, ba ku ba fari, ba ku ba fari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya in kun riƙe istighfari. Ɗaya daga cikin abin da ke haɓakar da tattalin arziki shine istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya mai albarka. Wa banin, Allah zai yalwace ku da 'ya'ya masu albarka. Yana daga cikin abin da magabata suka jarraba ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko waɗanda aka jarabce su da rashin aihuwa, in aka ba su shawara su riƙe istighfari suna samun aihuwa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku gonaki masu albarka. Ka duba yadda gonakin mutane suke ta mutuwa. To istighfari yana rayas da gona da izinin Allah. Wa yaj'al lakum anhara, ƙoramai suna ta bushewa, ƙoramai suna ta ƙarewa, koguna suna ta ja baya. Istighfari yakan rayar da kogi, yakan rayar da ƙorama, a samu abin da za a yi noma na rani da kuma gudanar da rayuwa a cikin walwala. Duka wannan na daga cikin sirrin istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Neman rangwame, afuwa, yafiya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adam qata wa khairul qata'in at-tawwabun. Kowane ɗan adam na laifi, na yin ba daidai ba, amma mafiya alkhairi su ne masu yawaita tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba Alkur'ani, duk inda Allah ya zo siffanta mutanen kirki 'yan aljanna, sai ka samu an siffanta su da istighfari. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah ya ce lalle 'yan aljanna suna cikin gidajen aljanna, suna cikin lambuna na gidan aljanna, wa uyun, da kuma idan dunan ruwa wadda suke gudana a ƙasan gidan aljanna. Innal muttaqin, masu tsoron Allah, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, Allah ya ce ga sunan a cikin gidajen aljanna, suna cikin gidajen aljanna, wa uyun, da waɗannan ƙoramai na cikin gidan aljanna. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna walwala da abin da Allah ya ba su na ni'imomin gidan aljanna. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Allah ya ce fa sun kasance kafin shigan su aljannan suna masu kyautatawa a rayuwar duniya. Kamar wani ne ya ce Allah me kyautatawar? Allah ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un, ai kanu qalilan minal layli ma yanamun. Allah ce in dare yayi kaɗan suke bacci. Ana sallah, ana kaskantar da kai zuwa ga Allah, ana komawa zuwa ga Allah. Wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce kuma lokacin dab da ketowar alfijir, Allah ce sai su kama istighfari. Waqtus sahar, sulusul lailil akhir, lokacin da ake suhur din. To daga wannan lokacin har alfijir ta keto, to shine ake ce mishi as-sahar. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah ce to a wannan lokacin istighfari suke. Ana so in wannan lokacin yayi dab, to kai ta istighfari har lokacin kuma da za a kira sallah. Wannan lokacin yana da wahala wani mutumin da ya koma zuwa ga Allah da zuciyarsa a lokacin ya yi istighfari, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya roki Allah, bai ga biyan buƙata ba. Malamai suka ce da Annabi Yusuf Mahaifin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da 'ya'yansa suka ce istaghfir lana rabbana ko?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي.
Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce ku haƙura, da sannu zan nema muku gafaran Ubangiji. Me yasa a lokacin da suka ce baba nema mana gafara bai ce Allah ya gafarta muku ba? Yace ku bari zan nema muku gafara. Aka ce lokacin yake so ya zo. Duk inda mutanen kirki suke, in Allah ya siffanta su, zaka ga yana siffanta su da istighfari. Babu wani abu da mutum zai yi wa kansa na gata a rayuwa kamar tuba da istighfari, saboda baka san yaushe za a cin maka ba. Kamar wani ne ya ce to Annabi Nuhu, wai me kake gaya wa mutanenka ne suka yi wannan turjiyan? Faƙultu staghfiru rabbakum, ya ce cewa na ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gafara, Allah mai yawan gafara ne. Ga can Annabi Hud, ba shi zo a bayan Annabi Nuhu ba, shi ma a can cikin surat Hud yake cewa ya qaumi staghfiru rabbakum.
استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Annabi Hud alaihi salatu wassalam, shi ma bayan ya zo ya yi da'awa, duk abin da aka aiko shi da shi ya isar wa mutanen. Wa ya qaumi, sai ce musu ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Allah, thumma tubu ilaihi, ku tuba ma Allah, yursilis samaa alaikum midirara. Ba gashi ya dace da na Annabi Nuhun ba? Yace kuna fara istighfari, kuna fara istighfari, za ku samu ruwa mai yawa mai albarka. Kun yi bankwana da fari, kun yi bankwana da fari. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, kuma Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Duk abin da kake da shi na ni'ima, istighfari na sa ka samu ƙari akan wannan. Su ƙarfi Allah ya ba su, duk abin da suke so, in bishiya ce sai a kama a tumɓuke ta, a tafi da ita, a je a yi girki da ita. Wa ya kaumi, ya ce ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangiji, thumma tubu ilaihi, ku tuba zuwa ga Allah, yursilis samaa alaikum midirara, idan kun tuba Allah zai saukar muku da ruwa mai yawan zuba mai albarka, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi, wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya ku ce za ku tafi akan saba ma Allah. Yace kar ku yadda da rayuwar sabon Allah. Idan kun tuba kun yi istighfari, abun zai canza, rayuwa za ta canza. Ni'imar da Allah ya muku na ƙarfi, za ku samu ƙari akan wannan ni'imar. Ma bala ba wata al'umman da ta riƙe istighfari kuma bata haura tudun mun tsira ba. Annabi Salihu shi ma da ya zo.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم.
Huwa ansha'akum min al-ardi
وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Inna rabbi qaribun mujib.
إن ربي قريب مجيب.
To ga Annabi Salihu alaihi salatu wasalam, shi kuma ya biyo bayan Annabi Hudu. Shi ma Allah ya ce wa ila thamuda akhahum saliha, zuwa ga Samudawa mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wasalam. Kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Huwa ansha'akum min al-ardi, Allah shi ya kagi halittar ku daga ƙasa. Wasta amarakum fiha, ya kuma ba ku rayuwa, ku gudanar da rayuwan a cikin ƙasa. Sai ce fastaghfiruhu summa tubu ilaihi, ku nemi gafaran Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Inna rabbi qaribun mujib, Ubangiji na makusanci ne mai amsa addu'a.
Duk inda ka bi haka da ka samu. Manzo yana zuwa ga mutane, in ya isar musu da sako, sai kuma ya musu fasin, ya ce to istighfari, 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 ku riƙe istighfari, ba za ku taɓe ba, ba za ku taɓe ba. A farkon surat Hud ɗin, Allah ya ce wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa an istaghfiru rabbakum
ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Allah madaukakin sarki ya ce wa an istaghfiru rabbakum. Allah ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku. Ina shi za a nemi gafara? Ya ce to ku nemi gafara na. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa ga Allah, yumatti'ukum mata'an hasana. Allah ya ce idan kuka tuba kuka yi istighfari, Allah ya ce za ku ji daɗi, daɗi mai daɗi. Yumatti'ukum, Allah zai jiyar da ku daɗi, sai ya ce mata'an hasanan, jin daɗi mai kyau. Jama'a mun fahimta? Domin akwai jin daɗin da shi ba mai kyau ba ne. Yanzu in kaga mutum na bin mata, yana so ya huta ne, to amma a sanadiyar haka sai ya zama har jikokinsa ba za su yi mutunci a rayuwa ba. Hatta wannan shaye-shaye da kake gani, in kaga mutum na shaye-shaye, yana so ne wai ya huta, ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Sanadiyar wannan shaye-shayen sai a wayi gari duk anguwansu ba wadda zai bashi bashi. Kyautansa in an ɗauka an bayar, duk gidajen anguwan ba mai karɓa. Allah ya ce to idan kun tuba kun riƙe istighfari, yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, daɗi mai kyau, wa yu ila ajalin musamman, zuwa ga ajali ƙayyadadde. Ma'ana za ku yi rayuwa a cikin kwanciyar hankali da walwala har zuwa ƙarshen ajalinku. Sai ce wa yu'ti kullu dhi fadlin fadla, sannan zai ba mu duk wani ma'abucin falala falalarsa. Wa in tawallaw, idan kuma kun juya baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, to ina ji muku tsoron azabar wata babbar ini, ita ce inin alkiyama. Jama'a muna fahimta? Duk lokacin da wani manzo ya zo kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai kaga Allah subhanahu wata'ala yana, sai kaga manzon yana kiransu zuwa ga da'a ma Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma yana nuna musu hanyar da za su riƙe istighfari. In sun riƙe istighfari, komai ya ƙare. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim.
الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa anta fihim. Allah ce bai kasance Allah zai azabtar da su kana cikin su. Eh, addu'a suka yi mai muni makansu. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika.
إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa idh qalu Allahumma, lokacin da kafirai suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan alqur'ani abin da Muhammadu ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka ne, kai Allah kai ka aiko shi, fa amtir alaina hijaratan minas sama, kamar ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Allah sai ce ai kun ci wata alfarma ce. Mutanen Annabi Salihu da suka kashe raƙuma, ba sun ce mishi a yi duk abin da da a yi ba? To an yi ko ba a yi ba?
An karanta mana arama.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Wa aqarun naqa, suka kashe raƙumar Annabi Salihu. Wa qalu ya Salihu, suka ce mishi ya Salihu, itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Ka zo mana da duk abin da ka ce za ka zo mana da shi ɗin. Abin da ka mana alkawari zai zo. Ka ce in mun taɓa raƙuman nan akwai matsala, Allah zai mana azaba, to mun kashe ta. Itina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da ka alkawarta mana in kunta minal mursalin, in kai manzo ne. Allah ya ce ka gaya musu saura kwana 3.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام غير مكذوب.
Saura kwana 3. Fa'aqaruha, suka kashe raƙumar. Faƙala, sai Allah ya ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Allah ya ce ku ji daɗi ku more, wadda bai ƙarasa iskancinsa ba ma ya ƙarasa. Allah ya ce amma saura kwana 3. Da suka ce a musun, an musu ko ba a musu ba? An musu. Mutanen Annabi Hudu su ma haka suka ce wa Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, qalu aji'tana lita'afikana an alihatina.
أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Annabi Hud alaihi salatu wassalam shi ma da yi wa'azi, kalu suka ce mishi aji'itana lita'afikana an alihatina, ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu, abinda muka samu iyayenmu suna bauta, yanzu da awarkan ka raba mu da wannan abun. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da abinda kake alkawarta mana cewa in ba mu yi imani da kai ba abun zai same mu, to ka zo mana da wannan abu. Qala innamal ilmu indallah, yace musu ilimin zuwan azaba abun Allah yake, yin azaba yace Allah ne mai yi ba ni ba, yaushe za a yi yace Allah shine masani. Walakin ni arakum qauman tajhalun, yace amma na lura ku mutane ne masu jahiltan al'amura, me daga cewa ku yi imani da Allah za ku ce a zo muku da azaba? Can ba a jima ba sai ga azabar ta gangamo kamar hadiri ta tinkaro wadinsu. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga azabar baƙaƙirin ta tinkaro alƙaryarsu, ta tinkaro wannan wadinsu, qalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan girgije ne, yau za mu samu ruwa. Allah ya ce bal ba ruwa bane, masta'ajaltum bihi, Allah ya ce abinda kuka ce a zo da shi din shine yake zuwa. Jama'a mun ji? Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka hango girgijen ya tinkaro garin su, kalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan girgije ne, hadiri ne, yau za mu samu ruwa. Allah sai ce bal huwa masta'jaltum bihi, Allah ya ce abinda kuka ce a zo da shi din ne shine ake zuwa da shi. Rihun, Allah ya ce wata iska ce Ta masifa, fiha azabun alim, wadda take ɗauke da azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa komai da izinin ubangijinta. Duk abin da ta bi kansa labarinsa ya kare. Ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramin.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce babu wani abun da iskar za ta bi kansa face ta mai da shi karmami. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Sai aka wayi gari ba abin da ya saura wadda ake iya gani sai gidajensu, gidajensu ma don a muku wa'azi da shi. Jama'a mun fahimta? To kaga su da suka ce a yi musu an musu. To amma kafiran Makka da suka ɗaga hannu, wa idh qalu Allahumma, suka ce ya Allah, kaji har da wani Allahumma, in kana hadha huwa al min indika, suka ce idan abin da Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, fa amtir alaina hijaratan minas sama, kamana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Allah sai ce wa ma kana Allahu li yu'adhibakum wa anta fihi. Allah ya ce sun ci alfarmarka. Ba zai yiwu ga Allah, ba zai kasance ga Allah ya azabtar da su kuma kana cikinsu, yadda annabi ke son al'ummar nan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce duk abin da za su yi sun ci wannan alfarman, sai mun haɗu da su.
Allahu akbar.
Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, bai kasance ga Allah zai azabtar da su ba da ranka kuma kana cikin su. Sai ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma ko bayan ranka Allah ba zai azabtar da su ba in sun riƙe istighfari.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya ce ba zai azabtar da mu ba in mun riƙe istighfari. Bai taƙaita akan istighfari ba za a azabtar da kai a lahira ba kawai, a duniya Ubangiji ba zai azabtar da kai ba. Ka kalli ayoyin, ai duk suna maganan in an riƙe istighfarin za a samu zaman lafiya da walwala ne a rayuwar duniya. Duk wanda ya riƙe istighfari ko a rayuwar duniya baya tozarta, baya tozarta. Da yawa daga cikin magabata, mutum yakan zo da matsala ya ce matsala kaza ta dame ni, sai ya ce mishi ka je ka riƙe istighfari. Abu kaza ya dame ni, istighfari. Abu kaza ya dame ni, istighfari. Idan aka tambaye su dalili, ku kowace matsala istighfari, da waɗannan ayoyi suke istidlali.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Kar ka ɗauki istighfari wani abu ne da bai taka kara ya karya ba. A'a, rayuwa ce, rayuwa ce. Kuma ka dubi wani uslubi da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi kira zuwa ga istighfari a kansa. Faƙultu stakfiru rabbakum innahu kana gafara. Yace na ce musu ku nemi gafaran Ubangijinku, Ubangiji mai yawan gafara ne. Sai ya ce musu yursilis sama'a alaikum midirara, zai saukar muku da ruwa mai yawa mai albarka daga sama. Wa yumdidkum bi amwal, zai yalwata muku dukiya, wa banina, zai yalwata muku yaya, wa yaj'al lakum jannatin, zai ba ku gonaki masu yawa masu albarka, wa yaj'al lakum anhara. Sai ya nuna musu daga cikin fa'idar istighfari akwai morar rayuwar duniyansu. Malam Usaimin ya ce to yana daga cikin uslubu da'awa shi kansa, kar ka dinga nuna mutum kawai in yayi addini a lahira ne zai mora.
Allahu akbar.
A nuna mishi in ya riƙe addini, ya tsayo kan addini, har duniyar san za ta zo mishi da sauƙi.
Allahu akbar.
Ai da yawa ai haka mutanen mu ai suke kallo, suna ganin kamar wani addini shi ba a mora sai an je lahira. To ka dubi duk ayoyin da muka karanta nan, annabawan da manzannin suna gaya musu in fa kun riƙe istighfari a duniya ma za ku mori istighfarin ku.
Allahu akbar.
Ba ga kiran da Allah ya mana ba, wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
وأن استغفروا ربكم ثم
Yumatti'ukum mata'an hasanan.
يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
To kaga wannan ayan ma ai abinda Ubangiji ke cewa, wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana, zai jiyar da ku daɗi sosai ila ajalin musamman, har ƙarshen rayuwarku. Ka dubi na Annabi Salihu, ka dubi na Annabi Hudu, kaga duka sun nuna musu cewa kar ku ɗauka in kun bi Allah jin daɗin a lahira ne kawai, a duniya ma za ku ji daɗi. Malam Usaimin ya ce haka mai da'awa yake. Ka nuna ma wadda za ka yi da'awan karfa ya ɗauka wai in ya bi Allah a duniya ba zai zauna lafiya ba. Jama'a, ni mun fahimci saƙon ko? Sai a nuna musu matsalolinsu na duniyarsu ita kanta in sun bi Allah matsalolin za ta warware. Ai haka Allah yake cewa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, Allah ce inda mutanen waɗannan alƙaryu da aka halakar da su sun yi imani, sun tsare takawa, sun tsare dokokin Allah, Allah ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu ƙofofin albarkatun sammai da ƙasai. Jama'a, mun fahimta? Walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim.
أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم ما اتخذوهم أولياء ولكن ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Allah ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injil, inda sun tsaida at-taura yadda ya kamata, ma'ana da sun bi at-taura yadda Allah ya saukar da ita, wal injila, da sun bi Linjila yadda Allah ya saukar da ita, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da sun bi abin da aka saukar musu daga ubangijinsu na Alqur'ani da sunna yadda aka saukar. Domin bin at-taura daidai, bin Linjila daidai zai tilasta maka bin Alqur'ani. Allah ce inda sun yi haka, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da sun ci daga arzikin Allah ta sama da ta ƙasa. Ina dama duk rikicin mun na akala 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 ne. Allah ce to la'akalu, da an ci abinci. Wato a nuna maka cewa bin addini, bin addini, bin addini hanya ce ta sauƙaƙe sauƙaƙan rayuwa. Allah ce da sun ci min fauqihim, ta samansu, wa min tahti arjulihim, ta ƙasan kafansu. Allah ya ce da sun ci daga arzikin Allah. To addini yana nuna ma cewa kar ka ɗauka in ka bi Allah a lahira kawai zaka ji daɗi. A'a, a duniyar ma zaka ji daɗi ka zauna lafiya. Ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira mutanen Makka zuwa ga Allah, suka bijire. To manyan su sun san gaskiya yake. Kasan wadda yake hulɗa da mutane, musamman shugaba ko babba, wadda yake hulɗa da mutane yakan fi saurin gano mutum a cikin mutane, domin yana hulɗa da wayannan, yana hulɗa da waɗannan. Saboda haka in makaryata ne, in me shi kullum yana tare da su. To in mai gaskiya ya zo yakan yi saurin tsinkayarsa, saɓanin kai da baka saba hulɗa da mutane ba. Idan ofis ne, wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga ya fita, wannan ya shiga ya fita. Shi wadda za su shiga da yawa su fita da yawan suna da yawa a gunsa. Kai kuma wata da mutum biyu ko uku kawai za ka yi hulɗa. To kana fara magana shi zai gano. To manyan ƙurayshawan nan da yawa da yawa kai tsaye sun gano Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abin da ya zo da shi gaskiya ne, matsayinsu kawai suke tsoro in sun bi shi. To wata rana waɗansu daga cikinsu sai suka kai mishi ziyara, suna tattaunawa, sai suka ce mishi, mu fa matsalar ka Muhammadu ba abin da ka zo da shi ba ne, halin da za mu shiga ne in mun bi ka. Wa qalu
إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce, innattabi'il huda ma'aka, in mun bi wannan shiriyar da ka zo da ita tare da kai, muka ce mun shiga tafiyarka, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin ƙasarmu, ba za mu zauna a Makka lafiya ba, za a ƙwace kujerunmu, za a ƙwace gonakinmu, za a ƙwace gidajenmu, za a ƙwace shagunanmu, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin garin Makka. Kun ji dalilinsu? Allah sai ce ka gaya musu, awalam numakkin lakum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce ba mu ba su dama muka ba su gindin zama a cikin harami amintacce garinsu, ba su bin Allah, ba su bin Allah. Allah ya ce amma mun tsare garin ba a yakarsu. Yujba ilaihi samaratu kulli shay'in, kuma ana jawo duk 'ya'yan itatuwa daga ko ina a duniya sai an kawo garin, garin kuma gaira zizar in baya nomuwa. Allah ya ce ba ku bi ni ba ma na sa muku aminci, na azurta ku da abinci, yanzu kuma ku ce da ku bi ni ku shiga matsala. Har yanzu baka bar karɓar cin hanci da rashawa ba, a hakan ma Allah ya rufa maka asiri, balle kuma yanzu ka ce da ka bi shi, wai ka ce kuma in ka bi shi ne wai ka shiga matsala? A baka san waye Allah ba, wallahi baka san Allah ba. Kana karɓan cin hanci da rashawa, kana satan kuɗin mutane a ofis, kana durmuƙil a wajen awu ko saye da sayarwa, a haka ma Allah ya rufa maka asiri. Yanzu kuma ka ce za ka bari don bin Allah da tsoron Allah, kuma ka ɗauka yanzu in ka barin yanzu ne za ka tozarta? Ai ma baka san waye Allah ba ne. Waye taɓa bin Allah ya tozarta? To baka bi Allah ba ma ya rufa maka asiri, yanzu kuma za ka bi Allah ka ce wai za ka shiga matsala? Ka san da yawa wai gani suke in sun bi ka'ida albashinsu bai ishe su ba, sai an hada da wannan. A ina? Ai shi wannan abun da kake karɓa a ofis ɗin, wallahi shi ne matsalarka, shi ne matsalarka a duniya, shi ne matsalarka a lahira. Rashin kwanciyar hankalinka wannan mukumukun, fitinarka wannan mukumukun, damuwarka a rayuwa da fitinar rayuwa wannan dottin. Jama'a mun fahimta? To kaga Allah sai ya ce musu, ha to kuna kafiran kuma kuna shirka, na amintar da garinku, na kuma jawo abinci zuwa gare ku, yanzu kuma ku ce in kun bi shiriya nutaqattab min ardina. Allah ya ce a ba haka abin yake ba. Allah ya ce ba haka abin yake ba. Jama'a muna fahimta? To bayan dukkan waɗannan ababa da muka ambata wadda suke alaƙa da duniyar mutane, in sun riƙe istighfari za su samu ruwan sama mai albarka, za su samu 'ya'ya masu albarka, za a samu ƙarfin tattalin arziki mai albarka, za a samu wadatar rayuwa da zaman lafiya da aminci, za a samu walwala da aminci. Bayan wannan sannan kuma lahirar kama kyautatacciya ce. Ka dubi in Allah ya zo maganin istighfarin sai ya dinga hada shi da aljanna. Wallahu yad'u ila aljannati, sai ya ce wal magfira.
إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Wallahu yad'u ila aljannati, sai ya ce wal magfirati bi iznihi.
In aka kawo aljanna sai a hada da gafara. To a duniya kun samu ruwa mai albarka, dukiya, 'ya'ya, zaman lafiya da makamantansu, can kuma ga aljanna.
Allahu akbar.
Sai ka ji ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, na sai ce wa jannatin.
من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu. Allah ya ce ku yi gaugawa ku tafi zuwa ga wani gidan aljanna, ila magfiratin, zuwa ga gafara, min rabbikum wa jannatin, zuwa ga gafara daga Ubangijinku da gidan aljanna. Jama'a muna fahimta? To kaga an samu yursilis samaa alaikum midirara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma an samu aljanna. Ina an samu abin da ake so. Wanda yake wayayye wayayye baya wasa da istighfari, bai wasa da tuba zuwa ga Allah. Matsalarka sabon Allah. Lokacin da ka tuba ka koma zuwa ga Allah, to a lokacin ka kunce kanka daga dabaibayin matsaloli. Daga lokacin da ka tuba kai istighfari, to a lokacin kamar ka 'yantar da kanka daga kaskanci da walakanci. Jama'a muna fahimta? A suratu Ali Imran da Allah ya bada labarin duniya da jin daɗin duniya, sai ce a unabbi'ukum ne?
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allazina yaquluna rabbana innana amanna.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Sai ce as-sabirina was-sadiqina
الصابرين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ya yi bayani ne akan jin daɗin da ɗan adam yake so, ɓangaren mata, ɓangaren ƙinɗarul muƙantara, kuɗi, tiriliyoyi, ‘ya'ya, abin hawa, harkan kiwo, duk abin duka Allah ya jero. Iya ƙure manejin jin daɗin ɗan adam. Allah sai ce kul a unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Allah ce in ba ku labarin abin da yafi wannan morewa. Lillazina taqaw inda rabbihim, haka ne ko? Lillazina taqaw inda rabbihim, ga waɗanda suka tsare taqawa, suka bi Allah, suka bi dokokin Allah, to abinda Allah ya musu tanadi a gunsa. Na farko yace jannatu tajri min tahtiha al-anharu, akwai gidajen aljanna wadda koramai ke gudana a ƙasan gidajen. Wa azwajun mutahhara, ga na khalidina fiha, kuma da su dawwama a cikin waɗannan gidajen aljanna. Wa azwajun mutahhara, Allah ce ga kuma mata tsarkakaka. Wa ridwanun min Allah, ga kuma yardan Allah. Ya fi wancan ko bai fi shi ba? Lillazina taqaw inda rabbihim, Allah ya ce ga waɗanda suka tsare taqawa, Allah ya musu tanadi a wajensa. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ga gidajen aljanna wadda ƙoramai ke gudana a ƙasan gidajen, da su dawwama a ciki baran da za a ce su fita. Wa azwajun mutahhara, ga tsarkakakan mata, ba sa al'ada, ba sa tsartas da yawo, ba komai. Wa ridwanun min Allah, ga kuma yardan Allah. Wallahu basirun bil ibad, Allah ya ce ina ganin bayan. Kamar wani ne ya ce to Allah, su waɗannan da aka musu tanadin gidan aljannan, aka musu tanadin waɗannan tsarkakakan matan, aka musu tanadin yardan Allah, suwaye? Sai ce allazina yaquluna rabbana innana amanna, su ne wanda suka ce Allah mun yi imani.
Faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga wuta. Kamar wani ne ya ce, to Allah, wannan ai kowa ma zai iya faɗa. Sai ce as-sabirina, suna da haƙuri wajen kame kansu daga saba ma Allah. As-sabirina, suna da haƙuri wajen tilasta kansu wajen bin Allah. As-sabirina, suna da haƙuri kan jarrabawa da ya same su. Wasadiqina, kuma suna da gaskiya, ba maƙaryata ba ne, ba mayaudara ba ne, ba maciya amana ba ne. Walqanitina, suna da tsayuwan daka akan da'a ma Allah. Wal munfiqina, kuma suna kashe dukiyarsu wajen taimakon addini da taimakon bayin Allah. Sai ce wal mustaghfirina bil ashar, kuma masu istighfari kafin ketowar alfijir. Jama'a, mun ji su? To kaga ga tanadin da Allah ya musu. In mun kalli ayoyin da kyau, zaka ga istighfari ta yi mamaya duniya da lahira. In mutum ya riƙe istighfari, ga ababen da Ubangiji ya tanadar mishi a rayuwar duniya, ga ababen da Ubangiji ya tanadar mishi bayan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk irin waɗannan fitintinu da sauransu da al'umma take ciki, ɗaya daga cikin makamin yaƙar waɗannan fitintinu shine tuba da istighfari. Tuba da istighfari. A tasa matsalar da tuba da istighfari. Annabi ya ba da sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah, na sani, na tabbatar, na san ni'imomin da ka mini Allah. Wa abu'u laka bi dhanbi, laifuffuka na, na san su Allah. Nayi, na yi, ban kyautata ba, ban kyautata ba. Faghfirli, Allah ka gafarta mini. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ba wadda zai gafarta yayi yafiya in ba kai ba Allah. Annabi ya ce wannan ita ce sayyidul istighfar, shugaban istighfari, sayyidul istighfar. Annabi ya ce idan mutum ya yi ta bayan gari ya waye, yana mai yaƙini a zuciyarsa kuma ya mutu a ranar, annabi ya ce ɗan aljanna ne. Idan yammaci ya yi ya karanta wannan addu'ar sayyidul istighfar ya mutu a daren, annabi ya ce ɗan aljanna ne. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Annabi ya ce idan mutum ya karanta kafa uku da safe, ya karanta kafa uku da yamma, ko agun yaƙi ya gudu, Allah zai yafe mishi. Kasan idan mutum aka fita yaƙi ya gudu, to duk inda ya je ya mutu, Allah ya ce ya shiga uku. Gudu a gun yaƙi daidai ne da ka ce ‘yan uwanka musulmai duka ka sallama su, addinin ma ka sallama shi. Gudu a gun yaƙi kamar ka ce ne duka ‘yan uwana musulmai na miƙa su, addinin ma na miƙa shi. Allah ya ce duk wanda ya gudu a gun yaƙi. Annabi ya ce to idan mutum ya yi wannan istighfari kafa uku da safe, kafa uku da yamma, yana cikin azkarus sabahi wal masa, ko a gun yaƙi ya gudu, Allah zai yafe shi. Akwai astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Akwai astaghfirullah, astaghfirullah. Duk wadda ka ɗauka a cikin kai istighfari, kayi istighfari da ya dace da sunna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra. Hadisin Abu Huraira, Bukhari da Muslim suka fidda hadisin. Annabi ya ce na rantse muku da Allah, Nakan yi istighfari ina tuba ma Allah a kowace rana sama da sau 70 a ruwayar Muslim. Fa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra. Annabi ya ce don rana nakan yi sau 100, sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa Annabi Muhammadu kenan, alaihi salatu wassalam. Tuba, istighfari, tuba, istighfari, tuba, istighfari. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah dukkanku ya ku mu'minai. Allah ya ce don ku rabauta. Annabi Salihu haka ya gaya mutanensa, laula tastaghfiruna Allah.
يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Ya kauni ya ce ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasana, me yasa kuke neman a gaggauto muku da mummunan abu maimakon kyakkyawa? In kun tashi addu'a sai ku faɗi munanan maganganu. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, me yasa ba za ku nemi gafaran Allah ba ku samu rahamar Allah? To daga inda al'umma ta riƙe istighfari, to ta shiga cikin rahamar Allah da yardan Allah. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.